Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti, ma'ana na yi nadama, na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙarƙashin jagorancin Abbain Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ba su daɗe ba Yusuf ya miƙe ya ce su tafi gidan Ahmad. A bakin gate suka yi karo da shi yana ƙoƙarin shiga mota. Cikin tsoro da firgici da tsananin kaɗuwa suka isa gunshi. Da sauri Yusuf ya kamo hannun shi. Ya riƙe cikin mamaki da tsabar firgici, cikin kaɗuwa ya ce, "Biyaye, me ke damunka, ba ka da lafiya ko? Shi ya sa yau kwana 2 ba ka je gida ba ko?" Shiru dai bai yi magana ba. Cikin damuwa ya ce, "Haba Ahmad, ya ina magana ka yi shiru? Ji yadda gaba ɗaya ka rame, ashe dama shi ya sa kake yawan sa manyan kaya don ka ɓoye yadda ka sauya ne?" Cikin yanayin shi na sanyin hali da kawaici da haƙuri ya yi murmushin ƙarfin hali da ƙoƙarin ɓoye halin da yake ciki. Ya ce, "Ni wallahi matsalata da kai kenan, saurin ruɗewa. Ji fa yadda ka wani gigice kana ta jero min tambayoyi. To wace tambaya ɗaya na san zan amsa maka?" Adam ne ya ce, "Ka gaya mana gaskiya." Ya faɗa cikin son gane me Ahmad ɗin ke son ɓoye musu. Dariya ya cikin ƙarfin hali ya ce, "Ba ni da wata matsala ni kam." Cikin ƙura masa ido Yusuf ya ce, "Ka tabbata?" "Yes, ba ni da matsala." Ya faɗa yana kamo hannun Lamiɗo. Ya ce, "On top mu isa kun zo kun tsaida shi a waje." Yusuf ne ya kira shi, "Biyaye." "Na'am," ya amsa masa. Ya ce, "Juyo ka kalle ni." Cikin dariya tausaya wa kansa da kansa ya ce, "An ƙi juyowar." Da sauri Yusuf ya sha gaban shi ya ce, "Na ce ka kalli ƙwayar idona ka ce min ba ka da matsala." Cikin sauri ya yi ƙasa da kanshi. Don ya san muddin ya bar idon Yusuf cikin nasa to zai gano halin da yake ciki. Don su tun suna yara suka laƙanci halin da ɗan uwansu yake ta cikin ƙwayar idon juna, ko da ko ya ɓoye a fuskarsa. Part ɗin shi ya nufa riƙe da hannun Lamiɗo. Cikin karaya da yanayin cushewar tunani Yusuf ya kalli Adam. Cikin rawar murya ya ce, "Biyaye, ina jin tsoro, wallahi tsoro nake ji. Adam, kalli yadda Ahmad ya dawo. Adam, ka sani, na sani iyayenmu sun sani, su kansu su Baffa Yaya sun san cewa Ahmad Aisha yake so. Ita ce burin ranshi. Sun kuwa san zai iya zocewa in aka hana shi ita. Adam, me yasa suke son sabota min rayuwar ɗan uwana?" Kanshi yake ta jijjigawa da juya idon shi. Ya sa lips ɗin shi na ƙasa baƙi ya ciza da ƙarfi. A baki ya ciza da ƙarfi. Hawayen da suka ciko a idonsa yake son su kwaranyo ko zai daina jin nauyin da ya danni ƙirjin shi. Amma ina, abin ya ƙi. Da ƙarfi ya riƙe hannun Adam ya ce, "Biyaye, ni ba na jin kaina, ba na jin Aisha. Ɗan uwana nake ji. Adam, ni yanzu na gama tsara komai. Na koma, ni yanzu na gama tsara komai na komawa school. Ba wanda zan gaya wa sai kai da Ahmad. Don ba na son su Abba su san zan tafi, na fi so sai na je na kira su na gaya musu. Amma Adam, ka ga halin da Ahmad yake ciki. Adam, ko dai na fasa tafiyar nan ne? Adam, in na tafi na bar Biyaye da kai kaɗai za ka iya kula da shi." Cikin rawar murya Adam ya ce, "Ka je insha Allahu ba komai, yadda za ka bar mu lafiya, haka za ka dawo ka same mu lafiya. Duk kular da kake tunanin za ka ba wa Ahmad zan haɗa da nawa." Cikin murmushin takaici ya ce, ya ja hannun shi suka bi bayansu a falo. Suka yada zango suna ta ɗan taɓa hira. Har aka kira la'asar Adam ne ya fara shiga ya je ya yi alwala. Sai Lamiɗo yana fita ya ce, "Yusuf, ku yi sauri fa, kun san Inna tana can tana jira na. Kun ga dare yana yi." Tare suka miƙe, Ahmad ɗin ne ya fara shiga ya yi alwala sai Yusuf ɗin ya shiga. Sauri-sauri ya fito. Har ya zo bakin ƙofar fita sai kuma ya dawo da sauri ganin abin mamaki. Da sauri ya fito falon ya kira Ahmad ɗin, hannun shi ya jawo har gaban gado. Ya kalle shi cikin tuhuma ya ce, "Biyaye, jinin mene ne wannan a kan shimfiɗarka har kan filos ɗinka?" Shiru ya cikin kaɗuwa ya ce, "Ahmad, tambayar ka fa nake yi." Cikin inda-inda ya kama cewa, "A'a ai dama fa Biyaye, ka daure ka gaya min gaskiya." Lamiɗo ne ya katse shi da cewa, "Wallahi kai dai ba ka ji daɗi ba Yusuf.
Ka biye bincike da ƙididdigar mutane. Ka zo gidan sabbin amare don ka ga jini a makwancinsa, ka tsaya dogon bincike. Kai amma dai an yi sirikin banza. Cikin jin daɗin zancen Ahmad ya ce ƙyale shi dai. Duk suka fita suna dariya amma ban da Yusuf. Dan shi ya tsargu da jinin da ya gani. Har za su fita Adam ya ce ba mu fa ga ƙanwar tamu ba. Ras Ahmad ya ji gabansa ya faɗi har sai da ya dafe ƙirjin shi don shi har ga Allah mantawa yake yi da wata a cikin gidan. Lokaci ɗaya kuma ya ji kunya ta rufe shi, ko ba komai Maryam ba ta cancanci haka daga gare shi ba. Don ba laifinta ba ne. Muryarta ne ta katse shi da tunanin da yake yi. Cikin ɗan sakin fuska ta ce, la ya Adam, Hamma Yusuf, ya Lamiɗo, sannunku da zuwa. Da sauri ta nufi kicin tana bari na kawo muku abinci yaya, ta faɗa tana kallon fuskar Ahmad ɗin. Shi kuwa da sauri ya kawar da ganin shi daga gare ta, don kunyarta ya ji sosai. Yusuf ne ya ce a'a alhamdulillah mun gaishe ku, wucewa masallaci za mu yi. Cikin ɗan tsoro ta ce ayya Hamma Yusuf da sauri haka, ko ruwan ba ku sha ba? To mu bar sallar kenan, ya faɗa fuska a ɗaure. A ranshi kuma ya ce ba ga shi ba har sun fara tsare mutane da raini. Cikin sanyin murya ta ce a'a, to ku gaida su Ummi. Harara ya kuma watsa mata ya ce su waye 'yan aiken naki, mu za ki aika? Kai ta girgiza gudun kar ta kuma magana ya zama laifi. A ranta ta ce shi kenan Aisha ke kam kin kaɗe zama da wannan masifaffen. Tare suka fita Ahmad na bayansu. Har ya zo bakin ƙofa sai ya kuma komawa ya zo dab da ita ya sa hannun shi ya tallafo fuskarta. Cikin rauni da sanyin murya ya ce Maryamu ki yi haƙuri ki gafarce ni. Raurau da ido alamar kuka da sauri ya zaunar da ita kan kujera ya ce ki yafe min. Ba nufi na kenan na cusguna miki ba, ki min afuwa ya ke ‘yar uwata. Cikin sanyin murya ta ce ni baka min komai ba ya Ahmad, kuma ko ka mini ma na yafe. Cikin farin ciki ya sumbaci goshinta ya fita yana cewa Rabbi ya miki albarka. Amin ta ce cikin jin daɗin addu'ar shi gare ta. Ƙarfe 3:30 su Inna suka yi sallama da su Ummi suka kama hanyar Yola, sun tafi suna kewar juna. Yau saura kwana 2 Yusuf ya bar Najeriya. Da yamma su Abba da Baba Bello na zaune a harabar gidan nasu. Yusuf ne cikin nutsuwa ya iso gunsu. Cikin biyayya ya ce sannunku da hutawa Baba. Abba yanzun na je hospital. Ba ka can ana ta neman ka, kawai suna ganina suka tsare ni. Baba Bello ya ce a to ka ce yau ka sha aiki kenan. I wallahi Baba, har CS na yi wa wata mata. Ayya me aka cire? Ɗa namiji. Masha Allah Rabbi ya raya amin ya ce. Ya ɗan kalli Baba Bello ya ce Baba yanzu zan wuce Mambila. Dan na kwana 2 ba mu haɗu da Baffa yaya ba. To ya yi kyau ka gaida su, yaushe za ka dawo? Insha Allahu gobe zan dawo. Abba ya ce Allah ya tsare hanya ya kai ka lafiya ya dawo da ku lafiya. Amin ya Rabbi ya ce gami da miƙewa ya je ya sallami su Ummi ya kama hanyar shi shi kaɗai. Gembu Mambila. Ƙarfe 6 daidai ya isa farfajiyar gidan, ba kowa sai ɗan hirarsu da yake jiyowa daga cikin falon baƙi. Ya ɗan ta ya Ƙarfe 6 daidai ya isa farfajiyar gidan, ba kowa sai ɗan hirarsu da yake jiyowa daga cikin falon baƙi. Ya ɗan taɓe baki, ba su da aiki sai surutu. Cikin gajiyar hanya ya buɗe ƙofar kenan, ita kuma ta zo da ɗan gudu-gudunta. Kawai sai ji ya ta faɗa cikin ƙirjin shi. A take ya ji jinin jikin shi ya ɗauke, duk ya ji tsigar jikin shi na tashi. Ƙololuwar shi ta yi duk ƙwaƙwalwar shi ta yi ɗif, duk network ɗin shi ya ɗauke. Cikin ƙarfin hali ya sunkuyar da kanshi don ganin wace ce wannan. Dan dai ya tabbatar ko bai ga waye ba ya san mace ce. Dan ya ji suka guda biyu a ƙirjin shi. Alamun ƙirjin mace ce. Ido ya zaro waje don mamaki da ganin yarinyar da ya tsana kamar yadda ya tsani abin da zai cutar da iyayen shi. Da sauri cikin jin haushinta ya yarfa mata mari. Cikin zafi da sauri cikin razana ta ɗago sosai. Ta ƙara tsorata ganin fuskar da ba ta ƙaunar gani, da sauri ta juya dafe da fuska. Cikin zafin nama ya miƙo hannu zai cafko ta ya ɗirka mata. Cikin zafin nama ya miƙo hannu zai cafko ta ya ɗirka mata na jaki. Sadiq da ke gabanta ya ce kin bani Aisha kauce.
Da sauri ta ruga a guje ba ta tsaya ko'ina ba sai cikin ɗakin Innayi. Kan gadonta mai rumfa ta ɗane tana mai kukan takaici. A falo kuma zama ya bai kula kowa ba sai faman murtuƙe fuska yake da wuce. Baffa Yaya ne ya ɗan kalle shi da kyau, a ransa yake mamakin hali irin na Yusuf. Shi har abada ba a gane fari a cikinsa da baƙi. Koyaushe fuska babu walwala. Cikin kula ya ce, "Kai Dudabe, me ke damunka kake ta wuce? Anya, to yau kuma da bala'i ka zo kenan." I, da bala'i na zo. Yanzu kai kuma kana da bakin magana ne? Bala'i da fitina ya wuce wanda ka janyo mana? An janyo ɗin na ce an janyo ko? Aikin kawai don ka ga ina bin ka ina son ka shi ne kake son ka sa min hawan jini. Ka sa wa kanka dai. Inna ce ta kalle cikin tsokana ta ce, "A yagi sarkin faɗa, ka iso har ka fara daga shigowa da dukan matarka kai sallama. Sannan ka sako kan Baffa. An jima kuma kan wa za ka kuma hawa? Kanki zan hau na ta surfa miki bala'i matuƙar kika ƙara kiran waccan 'yar yarinyar kuma munafuka a matsayin matata. Inna ce ta ce, "To Dudabe, gwara mu yi azumin magana in ba so muke a hana mu baccin dare da sababi ba. Oho dai can ta batse muku," ya faɗa gami da ɗaga kafaɗa. Baffa Yaya ne ya ce, "To tashi mu tafi masallaci Dudabe." Ba zan je da kai ba haka kawai ka tafi da ni. Ba zan je da kai ba haka kawai kai ta wani kira na Dudabe. Na ce ma ba na so amma taurin kai da son ka ƙona min rai ya hana ka ka bari. A haka dai suka je suka yi sallah ba su dawo ba sai da suka yi isha'i. A falon suke ɗan hira, yanzun ya ɗan sauko. Cikin kula ya kalli kakan nashi ya ce, "Baffa Yaya, jibi in Allah ya kai mu zan koma wurin karatuna. Don an neme mu kwanan nan." Cikin ɗan jin sanyi ya ce, "Ayya Dudabe, za ka tafi kuma sai mai nisan kwana, ko za ka dawo ka same mu ko kuma shi kenan an rabu." Duk da hali irin na Yusuf yana ƙaunar kakannin shi sosai, a ranshi yana son su fiye da zaton mutum. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Ba komai kakana, zan dawo na same ku lafiya." Innayi ta ce, "Hmm Yusuf, ai dole ne wata ran kam ka dawo ka samu nan ba ma kan ka dawo ka samu ba ma kan doron ƙasa." Hannunta ya kama ya haɗa da na Inna ya ce, "Insha Allahu ba komai." Suna cikin hirar Baffa ya miƙa wa Yusuf ɗin phone ɗin shi ya ce, "Ungo, kamo min babanku." Da sauri ya kalle shi cikin tuhuma ya ce, "Me za ka ce mai? Ka fa san ni ba na son gulma, don ba su san jibi zan koma ba. Na kuwa san ka da ɓarin zance, yanzun za ka shafa musu zancen." Cikin mamaki da al'ajabi yake kallon shi, a ranshi yake cewa wato so yake ya zille ya bar matar shi a nan. To lallai ko yaro shirinka ya yi nisa. A cikinka ya nisa. A daƙile ya ce, "Ina magana ka yi banza da ni." A ɗan firgice ya dawo daga tunanin da ya tafi, dariya irin ta yaro man kaza kenan. A fili kuma cewa ya, "To na fasa kiran ma ba shi kenan ba." Eh gwara kam, ya faɗi tare da miƙewa ya nufi ɗakin Innayi yana, "Innayi, zo ki ban tea." Ta ce, "To," gami da bin bayan shi. Suna shiga ya hau kan gadon mai rumfa ya kishingiɗa yana kallon rumfar gadon da ya sha kwalliya, a ranshi yake cewa tabbas wannan gadon ya yi a rayuwa kuma insha Allahu sai na shigar da gadon nan cikin tarihin rayuwa. Haka kawai shi kam yake son gadon kakar tasa, haka kawai yake jin nishaɗi in ya hau gadon da farin ciki. Innayi ce ta katse shi da yake Innayi ce ta katse mai tunanin da yake yi tana, "To ga shayin, ko a kan gadon za ka sha ne?" "A'a, zan sako mana amma ajiye shi ya ɗan huce." To, ta ce gami da dire kwaf ɗin a ƙasa. Ita ko Aisha tunda ta shigo ta kwanta kan gadon. Tana kukan marinta da ya yi, a haka bacci ya sace ta. Baccin da take cikin jin daɗin gadon, shi ko sam bai lura da ita a kan gadon ba. Shi ya sa ya yi kwanciyar shi. Can cikin bacci ta ɗan fara juyi, a hankali ta damƙo hannunta. A hankali ta ɗago hannunta ɗaya daga cikin sanyin baccinta ta dire hannun kan ƙirjin shi. Lokaci ɗaya kuma ta mirgino da ƙafarta ta ɗaura kan ƙugun shi. Cikin saƙon 10 duk ta kanainaye shi. Cikin firgita ya buɗe idon shi da sauri ya tashi ya zauna har jikin shi na ɓari. Cikin takaicin ganin wace ce, ya ɗaga hannun shi sai ya duba kan fuskarta. Ya watsa mata maruka har uku a jere cikin kiɗima da firgici. Ta saki kuka mai ƙarfi gami da bin bayan shi ta diro daga kan gadon.
Cikin kuka da ta je bakin ƙofar ta jiyo ta kalle cikin tsana ta ce, "Mugu azzalumi, Allah ya isa na, wallahi ba zan yafe maka ba. Ko kabarinka na ci da wuta." Ya zaro mata ido cikin zafin nama ya tura daga kan gadon yana faɗin, "Ke, ni kike zagi? I ɗin an zage ka azzalumi." Ai kuwa cikin zalunci ya nufi kanta don yana iya ɓaɓɓalla ta in ya kama ta. Ganin yadda ya nufo ta kamar wani mayunwacin zaki ya sa ta arta a guje cikin zafin nama ya rufa mata baya. Ba ta tsaya ko'ina ba sai cikin ɗakin Baffa Yaya. Da sauri ya riƙo ta yana, "Ke Aishatu, lafiya ko ke da waye?" Ita dai ihu take da iya ƙarfinta tana, "Hamma Yusuf ne Baffa Yaya, wallahi ka tare shi. Ka sani bai da imani, zai kashe ni." "To me kika masa?" "Wallahi ni ban masa komai ba, shi ne ya same ni ina bacci na kawai ya kama ɗirkata." Shi dai Yusuf huci kawai yake. Ya yi ƙoƙarin fusgo ta. Cikin tsawa kakan nasu ya jawo ta ya tura ta bayan shi ya ce, "Je ki yi zamanki. Kai kuma fice min a ɗaki ko yanzun nan na kira ubanka na ce." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.